To jama'a, in zanga-zanga sun fito a cikin birnin Abuja suna yin zanga-zanga domin ganin cewa shugaban ƙasa ya cire Nyesom Wike a matsayin ministan Abuja. Ba da jima fa aka yi zanga-zanga akan Wike a cikin babban birnin tarayya Abuja wadda Very Dark Man ya jagoranta. Kuma duk wannan zanga-zanga ta faru ne sakamakon rashin biyan ma'aikata kuɗaɗen su. Bayan da aka gama wannan zanga-zanga ce fa gwamnati bata saurari kukan waɗanda suka yi zanga-zangar ba. Inda ko a yanzu karo na biyu da shahararren ɗan gwagwarmaya a Najeriya Very Dark Man ke jagorantar zanga-zanga a Abuja. Kuma duka wannan abin ya faru ne sakamakon yadda Wike ke jagorantar da mulkin sa a Abuja. Kamar da kuke gani anan yadda Very Dark Man ya wallafa a shafin sai inda yake faɗin dalilin da yasa suka yi wannan zanga-zangar. Duk da cewa a karon farko sun yi zanga-zanga, yanda yake bayyana cewa dalilin da yasa suka dawo wannan zanga-zangar ita ce. Inda yake bayyana cewa mun ji ka baiwa ɗanka fili wanda darajar kuɗin suka kai dola biliyan 2. Bayan da 'yan kwanakin baya muka yi zanga-zanga sakamakon rashin biyan ma'aikata kuɗaɗen su da kuma albashin su. Kazalika ya bayyana cewa an rufe makarantun ne a Abuja tsawon wata 3 sakamakon rashin biyan malamai albashin su. Sa'annan bugu da ƙari, civil defense da sauran masu ƙananan albashi ba a ƙara musu albashi ba duk da cewa an yi ƙarin albashi. Yanzu waɗannan ma'aikatan suna nan suna karɓar ƙananan albashi yadda ake ba su tun tsawon shekara da shekaru. Duk da cewa shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu tun bayan shekara ɗaya na gabata ya ƙara albashi. Wannan shine dalilin da yasa mutane suka fito suna yin zanga-zanga a Abuja domin ganin cewa shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya cire Wike daga muƙamin sa na wato ministan Abuja. Amma shin me ra'ayi game da wannan zanga-zangar ta barke a cikin babban birnin tarayya Abuja? Mu haɗe a comment section. Allah ka mana jagora.